Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana, kashi na 25. Riƙo hannunta yana jin wani iri a cikin ransa. Cike da tausayinta a ran shi ya ce, "To na ji, iya abin da kike so kenan?" Ta kuma turo baki gaba tana gyaɗa masa kai a hankali. Eh, oke, to shi kenan. Sai ki daina cika min kunne da kuka ko? Ya miƙe tsaye yana fizar da iska ta bakin shi. Har ga Allah ba wai yana son hakan ba ne, amma ko don saboda samun kwanciyar hankalinta yana jin zai iya daurewa. Ta gefen idonsa ya ɗan kalle ta, muryarsa ciki ciki ce, "Na ji mamata tana cewa gobe za ta zo miki ko?" Eh, sai kuma ya ɗauke kansa a kanta. To sai ki tsaya su zo ɗin tukunna. In kin samu sauƙi ke sai ki je gidan ki dubo su, amma so ɗaya kawai. Ta yi saurin maƙale wuyanta tana kallon shi cikin wata siga da ta nakasa mai ganga jiki. Irin bata amince da ta je so ɗayan ba kamar yadda ya ce. Hararar ta yi kuma haɗe fuska. To me hakan kuma? Daɗa narke mishi ta yi. Cikin wani salo ta ce, "To yaya za ka amince ta riƙa zuwa min ɗin? Ai mamanta ta ce idan na je so ɗaya ma za ta bar ta tana zuwa min koyaushe, shi yasa nake so in je." Limshe idanunsa ya jin yadda ta riƙo yatsun hannunsa tana wasa da shi tana mai magiya. Yaya, in je ɗin? Ka ji dan Allah. In ce mata tana zuwa min ɗin? Mm? Kawai ya ce da ita, sai kuma ya sauke ajiyar zuciya. A hankali ya ƙwace hannunsa a cikin nata, ya juya ya waje ya barta a nan ba tare da ya ce mata komai ba. Kallon ƙofar ta yi har ya ɓace. Ɗakinsa ya nufa, ya sauya kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya masu kyau. Bayan kamar minti 30 sai gashi ya dawo ɗaki, ya samu har ta kwanta, sannan ta ba a ƙofar baya. Bata ji shigowarsa ba, sai motsin zaman mutum a bayanta ta ji. A ɗan tsorace ta farga ta miƙe zaune, suka haɗa ido. Je ki ɗauko maganin ki sha. Ba musu ta sako ta ɗauko ledar maganin, ta buɗe a gabansa, sannan ya amsa ya bubuɗe mata yana miƙa mata ɗaɗɗaya tana sha. Tashin zuciyar da aman ta dinga ji, amma haka ta matse shi ya koma ciki, dan ba ta so ya ce zai mata allura yanzu. Yana fita daga ɗakin ta taɓe bakinta ta faɗa kan gado. Ko yunƙurin rufe ƙofar ba ta yi ba, ta yi kwanciyarta, don ko ta rufe ɗin ma idan ya tashi zuwa buɗewa kawai yake. Da yamma can bayan sallar isha, kanta ya tsananta mata da ciwo, ga kasala da ya hana ta sakat. Ba da san daga ina ya samo abinci ba, amma yau indomi da soyayyen kwai mai shegen daɗi ya kawo mata. Bayan ta ci ta yi zamanta a ɗaki tana bitar littafan Usulul Talata kashi na biyu da tauhidinta mai yatsu. Tana cikin haka ta ji an turo ƙofar. Sanye yake da riga armless kalar green, sai wandon safari, ƙafafunsa da takalmi da alamar yanzu ya dawo daga masallaci. A natse ta jiyo ta amsa masa sallamarsa. Kofin kofi ta gani a hannunsa. Baya bo ba fallasa ya ce, "Me kike sha'awar ci? Ko jira kike na zo na kawo miki nan ɗin?" Ba tare da ta jiyo ba ta girgiza masa kai. Ke? Kina hauka ne ina miki magana kina juya min baya? A ɗan tsorace ta ce, "Yaya fa na amsa maka, baka ji ba ne." Gidansa ya ɗage sama ya watsa mata wata irin harara. Ita kuma ta riƙa wasa da yatsunta. A hankali cikin sanyin murya ta ce, "Ni fa bana sha'awar cin komai, kaina ne yake min ciwo." Ya dube ta kaɗai yana faɗin, "Kin sha magani?" A'a, yanzu dai zan sha. To ki yi sauri, idan kina da wata matsala ki kira ni ina falo. Yana faɗin hakan bai jira amsa ta bai waje. Ita ko ta yi addu'ar baccinta ta tofe jikinta da ɗakin. Ta bi lafiyar gado ta ja dube ta rufe jikinta, ta kwanta abinta. Ba ta fi minti 10 ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Washe gari ƙarfe 4:30 daidai Wasime ta farka da addu'a a bakinta. Tana jin tagarau, duk wani motsin ciwo a jikinta ya ɗauke kamar ma ba ta yi ba. Tana zaune a kan gadon ta yi tsam tana ta kallon agogo har ƙarfe 5 ta yi. Sai da ta ji ana yunƙurin shiga masallaci sannan ta miƙe ta shiga toilet. Wanke toilet ɗin ta fara yi sannan ta yi wanka ta ɗauro a laula. Ta yi sallah a kan lokaci sannan ta zauna a wajen tana ɗan azikar ɗinta da ‘yan addu'o'i har sai da ƙarfe 6 ta yi sannan ta tashi ta bar wajen. Ta koma gaban madubi tana jan kujera ta zauna tana duban kanta a jikin madubin. Manta na Palmas Cocoa Butter ta ɗauka ta shiga shafawa a jikinta. Bayan nan ta ɗauki ɗan brush ta yi brushing ɗin kitson da ke kanta, ta yi oiling ɗin shi da coconut oil, ta tsaftace shi ya hau ƙamshi mai daɗi. Ba wani dogon gashi ne da ita ba, amma ba za a saka ta a cikin waɗanda ba su da gashin rufin asiri ba. In an mata kitso gaban jelarsa yana kaiwa har kumatunta. Sannan yadda jikinta yake natural, haka ma gashin kanta yake natural. Dan bata taɓa wanke shi da wata relaxer ko wani artificial chemical ba. Sannan duk da gashin bai da wani tsayi, yana da cika da baƙi, Hakan yasa yake da kyan gani sosai a ido. Gani ta kitson da ke kanta ya soma tsofewa. Ɗan tagumi ta cikin rasa inda za ta je a mata sabo. Gashi har yau Bilti bata waiwaye su ba. Lamarin Bilti na bala'in damunta. Abu ne da idan ta tuna shi take jin raɗaɗi da ciwo a cikin zuciyarta. Don kuwa ita kaɗai ta san me take ji a cikin ranta na rashin Bilta a kusa da ita. Katse tunaninta ta yi, sannan ta isa wardrobe ɗin kayanta. Tsayawa ta yi tana tunanin kayan da za ta sa yau da ba zai takura ta ba. Wata gown ɗin atamfa fitar ta ciro, ta sa a jikinta. Ta yi mata kyau sosai, ta fesa turarenta, sannan ta ɗauki lina ta tsaftace ɗakin tsaf, ta gyara kan gadonta, ta kunna charcoal burns, ta saka turaren wuta. Lokaci kaɗan ɗakin ya ɗau wani ƙayataccen ƙamshi. Sakowa ta yi ƙasa ta shiga kicin direct. Wutar kicin ɗin ta kunna ta ƙare mai kallo. Yana nan yanda yake. Ta shiga ta gama duba-dubanta don ta ga ko meye mai sauƙi da za ta iya dafawa. Firij ta ɗan buɗe. Ɗan tumatirin gwangwanin da ta gani ta sa hannu ta ciro, ta dawo ta saka man gyaɗa a tukunya, ta ɗora a kan gas. Sai ta shiga haɗa miyar sos mai haɗe da kifin gwangwani. Albasa da attarugu da tafarnuwa ta yayyanka a kan chopping board, ta watsa su akan miyar tare da spices masu ƙamshin daɗi. Bayan ta gauraye sai ta rufe. Bai wani ɗauki lokaci ba ya soyu, ta sauke shi a ƙasa. Da hanzari ta ɗora ruwan dafa taliyarta. Duk tana yi ne tana tuno da yadda ta ga Bilta na yi ba ko kuskure. Tahir na dawowa daga masallaci, tun daga can ya ga wutar kicin a kunne. Sai dai bai bi ta kan kicin ɗin ba, ya wuce sama. Da a tunanin shi ko ta sako ne cikin dare ta ɗauki wani abu a wajen ta bar shi a kunne. Da haka ya nufi ɗakinsa kai tsaye. Ƙarfe 7:30 daidai Wasimi har ta gama abubuwan da za ta yi. Ta zuba komai a cikin kula, ta tafasa ruwan zafi da citta da ganyen mint, ta tace, ta zuba shi a flask, kamar da yadda ta ga Bilta tana yi. Ta gyare wajen da ta yi girkin tsaf. Shi ko Tahir wanka ya shiga da tunani a ransa, har ya kammala wankan tunaninta kawai yake. Ko ya jikin nata yau ta tashi? Bai da exam da safe, sai wajen ƙarfe 10 zai shiga hall. Duk da watakila yau idan ya fita daga gidan ba zai samu damar dawowa a kan lokaci ba. Shirya kansa ya cikin wata black slim suit, ya saka farar riga a ciki. Kamshin turarensa ko na original Tom Ford ya gauraye ko ina. Ya tsaya a gaban madubi yana brushing ɗin gashinsa. Allah Allah yake sako don ya je ya duba lafiyar Wasimi, sannan ya ji me za ta ci ya siyo mata. Zuwa lokacin watakila ƙawarta ta zo, daga nan sai ya tafi ya bar su. Ƙarfe 8 daidai lokacin Wasimi har ta gama share falo, ta gyara zaman throwing pillows da komai, ta kimtsa wajen yayi kyau, ta saka turaren wuta haɗi da room freshener. Gidan ya baɗe da ƙamshi mai daɗi. Abubuwan da ta dafa kuma ta ɗauko su ta jera su akan dining. Sai dai tana shakkar yiwuwar Tahir zai zauna ya ci kwamacalata, amma a ranta tana so ya ci. Ruwan tea ta haɗa wa kanta, jin cikinta ya fara murɗawa. Gashi tana so ta sha maganinta na safe. Tana gama shan tea ɗin ta haura sama, ta ɗauki maganinta ta sha, sannan ta kwanta don ta huta. Ƙarfe 8 daidai Tahir ya fito sanye da suturar shi da ta sa shi mugun yin kyau. Tun daga kan bene yake jin ƙamshin turare da na abinci mai daɗi yana tashi. Saukowa ya ƙasa da mamaki a yanayinsa. Ganin yadda gidan ke tsaftace sai ya daɗa ruɗa shi. A hankali yake bin ko ina da kallo har ya ƙaraso kan dining. Ya tsaya da mamaki yana kallon kula da flask ɗin da ke kan dining ɗin. Ganin an yi arranging komai har da kofuna da plate da cokula. Dan matsowa ya buɗe kular. Wani irin ƙanshin miya ya bugi hancinsa. Mai da ya rufe, a ran shi yana jin Wasima ta burge shi. Ya san dai ko ta iya ma ba zai wuce training ɗin Biltu ba. Ya yi ɗan murmushi sannan ya haura sama ɗakinta. Ya tura ƙofar ya shiga ba tare da ya yi wata ƙwaƙƙwarar sallama ba. A kwance ya ganta akan gado, ta kife kanta akan fulo. Bayanta kawai yake hanga. Ya ƙaraso ciki idonsa a kanta. Yanda ya ganta tsab da ita da kuma yanda gidan ya yi tsab. Abin sai ya ɗaure mishi kai, yake ganin kamar ba ita ba ce. Ko jiya jiya idan ka kalle ta ba za ka ce za ta iya miƙewa garau har ta yi wannan aikin ba. Takawa ya a hankali cikin nisan tunani har ya zo bakin gadon bata farga ba. Jin mutum ya zauna akan gadon ya sa ta yi saurin miƙewa zaune. Suna haɗa ido gabanta ya faɗi. Ta ɗan matsa daga kusa da shi kanta na kallon ƙasa. Shi ma kallonta kawai yake. Haka kawai ya samu kansa da sakin wani ɓoyayyen murmushi. Yana jin kamar mafarki yake, ganin yadda Wasimi take dawowa wata mai hankali da nutsuwa. Cikin nutsuwarta ta ɗago fararen ƙwayan idanunta da ke cike da maiƙo. Sai ta ga shi ma ita yake kallo. Da sauri ta ɗauki idanunta daga cikin nashi, ta silalo ƙasa cike da ladabi ta gaishe shi. A taƙaice ya buɗe limsashin idanunsa da suka rufe a bazata yana kallonta. Ya ɗan ɗage girarsa ya ce, "Good morning." Ashe kin iya tashi da wuri." Dan ɗauke kanta tai bata ce mishi komai ba, ta daɗa sunkuya da kanta ƙasa. Wani shiru yana kallonta ba ko ƙiftawa. Allah ne kaɗai ya san me yake saƙa a zuciyarsa.
Da ta ji shirin nasa ya yawa, sai ta ɗan ɗago kanta a sace. Gani ta hankalinsa ma baya jikinsa. Sai ita ma ta shiga kallonsa, can kuma sai suka haɗa ido. Ta ɗauke nata da sauri, ta yi zumbur ta miƙe kanta na kallon ƙasa kamar wata munafuka. Ya ɗan kyaɓa baki a hankali gami da ɗage kafaɗarsa, yana mai furzar da iska ta bakinsa. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "To ya jikin naki? Har kin sha maganin naki kenan?" Dan turo baki ta ba tare da ta sani ba, ta juya masa baya tana wasa da yatsunta. Can kuma cikin karyewar murya ta ce, "Na ji sauƙi fa." Dan murmushi yayi wanda bai san dalilinsa ba, bai kuma ce mata komai ba. Ita ma bata jiyo ba, sai ji ta ya fusgo ta ta baya. Kaɗan ya rage ta faɗi, sai kawai ta ji ta akan cinyarsa. Sauka take shirin ya jawo ta ya ƙara zaunar da ita. Wani irin kallo mai tarin ma'anoni yake binta da shi, wanda a take kallon nashi ya hana ta ta buɗe idanunta ta ƙara kallon shi. Cikin murya mai sanyi irin ta jiya da ya lallaɓa ta, ya ce, "Ke kika yi duk wannan aikin? Ta yaya?" Ta daɗa rintsa idanunta kamar bata ji shi ba. Shi kuma ya daɗa matso ta jikinsa. Take jikin nata ya fara rawa, tana jin kamar za ta saki fitsari don tsoro. Ji ta ba za ta iya ƙwaƙƙwaran motsi ba ko magana da shi a yadda suke ɗin. Ga ƙamshin turarensa da yake saka mata wata iriyar kasala. A halin yanzu babu abin da take sha'awa kamar ta je ta kwance akan faffaɗan ƙirjinsa. Ta ganta ta yi lif tana shakar wannan daddaɗin ƙamshin turaren nasa, wanda ke sa zuciyarta a sabon shauƙi mai tattare da sabuwar nutsuwa. Sakin ta yi, sannan ya miƙe ya nufi falo. Bayan kamar minti 3 ita ma ta fito. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ya ci gaba da kallon tibinsa. Kusa da shi ta ɗan risina, da ɗan saci kallonsa tana faɗin, "Za ka ci abincin ne?" Ya kalle ta da ƙasan ido. Murya ciki ciki ce, "Wannan ai ta yin ruwa ne. Ki je ki ci kayanki, ni ba zan ci ba." Ɗan shiru tai, can kuma ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. Ta ɗora hannunta a ido tana mutsakawa. Ya juyo ya kalle ta. "Ke, wai me haka ne? Yau kin da ƙaramar yarinya ne ko me?" Ya kuma haɗe fuska yana cewa, "Ki je ki ci abincinki. Allah ya sa dai ba za mu koma asibiti ba yau." Bata ce mishi komai ba, ta miƙe tsaye ta fara tafiya. Ya bi ta da kallo ta isa kan dining ɗin. Ti mai kauri ta haɗa mishi, ta sa komai ɗan daidai, don ta ji Bilti tana cewa baya son siga da yawa, amma yana son madara sosai. Don haka ta tila masa madara, ta sa siga kaɗan. Shi ko idonsa na kan TV bai lura da ita ba, sai ganin ya ta dawo gabansa ta aje masa kofin ti. Ta ja gefe ta tsaya fuska a takune, kamar wata mai aikinsa. Kallon ti ɗin yayi, sannan ya ɗago ya kalle ta. Da mamaki a yanayin sai ce, "Wannan fa?" Ta daɗa ɓata fuska tana faɗin, "Ruwan zafi ne kawai. Tunda ka ce ban iya wancan ba, ai dai ka sha ruwan zafi ko?" Mamakin ƙarfin halinta ya riƙa yi har cikin ransa. Sai kuma ya kyaɓe baki yana haɗa rai. "To ya ce miki ni zan sha ti? Ba za ki yi baƙi yau ba? Sai ki aje musu idan sun zo." Ta yi raurau da idanunta tare da makale masa kafaɗa kamar ta manta da wa take magana. "Yaya, ni fa zan soma zuwa musu. Amma to me yasa ba za ka sha ti ɗin ba?" Harara ya watsa mata. "Da Allah matsa daga kaina." A ɗan tsorace ta juya za ta bar wajen, ya kuma tamke fuska, "Da shayinki." Dawowa ta yi a hanzarce ta rusuna ta ɗauke shayin daga gabansa, sai kuma ta fashe da kuka. Shi ko ya ɗauke kansa kamar bai ji kukan nata ba. Bai ce mata komai ba har ta wuce ta koma kan dining ɗin. Ta zauna ta dangwarar da kofin shayin, alamun ta ji haushi. Ta zubo taliyar ta a plate tana ci. Shi ko ya ɗan ɗage kafaɗinsa tare da share ta ya bawa TV hankalinsa. Cin taliya take kamar an aiko ta. Can ya ji kamar ba zai iya daurewa ba. Sai ya taso ya je dining ɗin ya tsaya yana ƙarewa taliyar kallo. Ba laifi, ya ga ta yi kyau, kuma gashi tana ƙamshi, amma a zuciyarsa bai amince ya kai ta bakinsa ba. Ya ɗage girarsa yana faɗin, "Kin tabbatar wannan ba zai dawo miki da ciwon ki ba?" Kafin ta amsa masa ya ce, "Ki bar cin wannan abin, zan siyo miki wani abin yanzu nan na fita." Turo baki ta kuma yi gaba tana ƙunƙuni. "Ni dai ba na son ci, ai wancan ɗin ne ya saka ni ciwon ciki. Ni na fi son nawa, ya fi min daɗi. Ka bari kawai zan ci abuna." "Haka kika ce? To yayi, ki ci kayanki. Kuma ki sauri ki gama. Yanzu za mu fita, ko kin fasa zuwa gidan ƙawar taki ne?" Aiko bai rufe baki ba ta miƙe tsaye zumbur tana faɗin, "A ayaya, ban fasa ba, to bari in je." Bata ƙarasa ba ya daka mata tsawa. "Za ki min shiru ko kuwa? Kin ji me na ce kuwa?" Tsalle tsalle ta da idanu yayin da ta koma wajen zamanta ta zauna a suɗaɗe. "Ki ci abincinki na ce, wato daga yin magana carfakin tashi zaki je ki shirya. To zuwa zaki ki zauna ki zuba musu ido da yunwa a cikinki, dan a ci a gidanku ba a baki abinci?" Cikin sanyi ta girgiza kanta, sannan ta jawo filet ɗin a hankali ta soma ci. Sai kuma ta ɗan dube shi ta ce, "Ka yi haƙuri, ai zan ci ne. Kafin na dawo ki gama." Ya faɗa hakan yana haura sama a gaggauce.
Sama-sama ta ci taliyar, ta tattara sauran ta saka a kula ta haura sama, ta ɗauko takalminta da ɗan ƙaramin vel ta yafa. Daidai lokacin shi ma yana sakowa kenan da jakar laptop ɗinsa a hannu. Kallon juna suka yi, sannan ya fara ɗauke kansa. Har sun fita can waje sa ta dawo ta ɗauki kula abincin nata, ya ce ta tafi da shi can. Daga haka ba su ƙara cewa juna komai ba, har ya kai ta bakin gate ɗin gidan su Naja. Ya yi fakin a ƙofar gidan, sannan ya kalli agogon hannunsa. Ƙarfe 9:40, ya juyo ya kalle ta. Me zan tawo miki da shi? Kanta na ƙasa rai a haɗe, ta buɗe baki da kyar ta ce babu komai. Tsaki ya ja, bai ce mata komai ba ya buɗe motar ya fita, sannan ya zagayo buɗe mata ya ce get out. A ɗan fusace ta sauka, ta kama hanya ta nufi gate ɗin gidan, ko juyawa ba ta yi ta dube shi ba. Ga lalaye da baki yana binta da kallo, a ran shi yana faɗin me yake damun yarinyar nan ne. Sannan ya juya ya koma cikin motar. Abin nata ma dariya yake bashi. Shi dai ya san ba zai ci abincin yarinta ba. Abu kamar na dole, har da wani ɓata rai don ya ƙi ya ci abinci? Ya ja motarsa ya bar wajen. Tana tsaye a gefe har ta daina ganin shi, sannan ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗauki kulata ta yi cikin gidan. A tsakar gida ta tarar da mahaifiyar Naja, lokacin ta fito kenan za ta kwashe sharar falonsa da ta kammala. Suna haɗa ido matar ta sakar mata murmushi mai sanyi, tuni Wasime ta tsuguna har ƙasa tana gaishe ta. Da fara'ata ta amsa mata. Yau Wasime ce a gidan namu? To ya jikin naki? Oni, ai da kin bari mun zo har gida mun duba ki. Me yasa Tahir ɗin zai barki ki fito? Kanta na ƙasa ta ce ba komai mama, ai na warke. Yayan na ne ma ya kawo ni. Shi ya tafi makaranta. To lale marhaban. Zo ƙaraso ciki mana. Ta miƙe daga tsugunan da take ta shige ciki. A lokacin Naja tana can kicin tana ‘yan aikace-aikacenta na yau da kullum. To bari na kira miki Najar ko? Cewar mama. Gyaɗa kanta tai tana mai bin matar da kallo har ta fice. Jim kaɗan sai gasu sun dawo tare da Naja. Kamar koyaushe, Naja ta ƙaraso da sauri ta rungume ta. Ke har kin warke kenan? Shine ba za ki bari mu zo mu duba ki ba? Wasima ta yi murmushi. Ai na ji sauƙi sosai. Naja ta ce to ai shi kenan. Nan ta kamo hannunta tana faɗin zo mu je kicin aiki nake. Kicin ɗin suka nufa direct. Wasima ta riƙa kalle-kalle ganin kicin ɗin da tarin ayyuka. Ga wanke-wanke, ga shara da mofin. A can gefe kuma an ɗauko doya da alamun fere ta za a yi. Naja tana kaiwa kan wanke-wanken ta juyo tana faɗin to ki zauna mana, bari na gama wanke-wanken nan, sai na dafa miki indomi ki ci. Ta girgiza mata kai tana faɗin a'a ni fa na ƙoshi. Kai Wasime, haka zaki ce? To wallahi ni ma idan na je gidanku ba zan ci komai ba. Ta san halin Naja sarai, za ta iya aikata hakan. Da haka cikin marairaice murya ta ce haba Naja, ba fa haka ba ne, wallahi yanzu nan na ci taliya a gida shi yasa na ƙoshi. Ai gashi can ma har na kawo miki. Naja ta jiyo da ɗan murmushi tana faɗin da gaske? To ashe yau zan ci girkin malama Wasime. Fatan dai kin iya girki. Wasime ta ce gwada zaki. Suka yi dariya gaba ɗaya. Naja ta ce a dai faɗi gaskiya, ko yayan naki ne ya dafa miki. Wasime ta kyaɓe baki tana faɗin tab, a'a wallahi ni na dafa abuna da kaina. Ke dai ki ci ki gaya min idan yayi daɗi. Shi fa ko ci bai ba. Naja ta jiyo tana faɗin to me yasa? Wasime ta ja numfashi. Oho mishi, shi fa ganin yake kamar ban iya ba. Naja ta fashe da dariya, Wasime ta ƙara ɓata fuska. Au, dariya ma kike min? A'a wallahi Wasime, amma ai da mamaki a ce ƙatuwa da ke biki iya abinci ba. A take ta kuma ɓata rai tana faɗin ke wallahi na iya, shi ne kawai. Yo ai bai ma faci ba. Naja ta taɓe baki a yangance, ai zan zo gidan naku ne gobe, za ki gani idan na yi nawa zai ci. Wasime ta ce to ai shi kenan, in ya ci nakin sai ki koya min irin naki in riƙa masa. A haka suka dinga hira, Wasime tana ɗan taya ta da wasu abubuwan kamar su mofin da shara. Abokan hira, ne ko sai nake ganin kamar suna jannan da mahaifiyarta suna da wata manufa akan Wasime da Tahir. To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.